Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Barkamu da sake saduwa. Kamar yadda muka ɗauki alƙawari, kullum namu dinga shiga kasuwanni muna kawo muku abubuwa masu ban mamaki da suke tafiya da zamani. Yau shi yasa muka kawo muku wani hasken rana da yake amfani da gilashi. Bari yau da ku kalla abun akwai ban mamaki, wanda za ka yi amfani da shi ko da a cikin jirgin sama, ko da a motanka, ko da a windon ka, an daina gilashi ne. Abun da ban mamaki. Ku biyo mu gwada muku yadda ake aiki da shi. Mu je zuwa. Yau yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine hasken ranar da yake amfani da window, ma'ana solar window. Abun yana da matuƙar sauƙi idan ka tsaya ka kalle shi, za ka fahimce shi cikin sauƙi. Wayannan da kuke gani guda huɗu ga sunan wasu 'yan roba roba farare, to wayannan shine kafafuwan shi da za ka manna a jiki, sannan ka manna a jikin gilashin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya mun ɗauki kafan ana jonawa a jiki. Ka gani inda za ka sa kafan, ka gani ana ɗaurawa ɗaya bayan ɗaya. Ka gansu guda huɗu, ga sunan an jona su a jikin inda za ka manna a jikin ko gilashi ko jikin gilashin mota ko. To ka gani yanzu haka sun hau daidai kenan, kafafuwan nashin guda huɗu ne. To ka gani ba wani nauyi ne da shi ba, za ka iya ɗauka ka yi tafiyan ka duk inda kake so. Za ka tafi da kayanka ko a mota ko a jirgi, dai iya ma caji, kuma yana cajin tarho normal, ba wani tangarɗa. Mu je zuwa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu an manna, ka gani an manna shi a jikin glass ya kama. Wannan igiya fari da kake gani socket ɗin shi ne na caji, da shi da ka yi caji. Bari mu gwada mu gani, mu jarraba mu gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa a jikin tarhon ɗinmu. To za mu je mu soka a jikin asalin hasken ranar. To ya bari ku gani, ku ɗan jira kaɗan ku gani. Mu je zuwa, bari ku gani. Kaga ya ɗauki caji, ya haska fuskan wayan da kansa. Ka gani yana caji kenan yanzu. Kaga ko ya kama gangan, babu yanda zai ya faɗi ko wani jijjiga ko mai bare faɗi ba. Ka duba yanda ya kama gilashin gangan. Abun da daga ka kalla cikin shi akwai hikima, akwai burgewa gaskiya, sai dai mu ce masha Allah. Ka gani a jikin gilashi da aka manna shi, ko da windon ka na gilashi ne ka zo za ka iya mannawa haka, da ka manna haka, ko kaga babu ruwanka da ko faɗuwa ba mai bare faɗi ba, ko gargada ko ne abu dai bare abun nan ɗin shi ba. Abun dai masha Allah gaskiya. Ka duba a cikin mota ko kai, ko da kana gilashin jirgin sama ne za ka iya manna abinka ka yi cajin ka. Mun gode.